Katsinan mu sai matashi.
Sai ku bani kiɗan gidan gwagware.
Gwagware ya ci zaɓe.
Gungume uban kirare.
Gwagware ya ci zaɓe.
Ya ci zaɓe.
Gwagware ya ci zaɓe.
Na gode.
Gwagware ya ci zaɓe.
Jini mai gidan tabare.
Gwagware ya ci zaɓe.
Shuka gidan su sare.
Gwagware ya ci zaɓe.
Ashe su na gobe sun yi a'a a'a.
Gwagware ya ci zaɓe.
Biyan jam'iyyar mutane.
Gwagware ya ci zaɓe.
Ko 'yan layin ku babu zare.
Gwagware ya ci zaɓe.
Lema ake wa bore.
Gwagware ya ci zaɓe.
Ga gwagware nan.
Gwagware.
Ga jihar mu nan.
Gwagware.
Ya ci gashi nan.
Gwagware.
Jam'iyyar mu nan.
Gwagware.
Rike ta nan.
Gwagware.
Na gode. Duk kwarar da ne ya zama tilo.
Gwagware ya ci zaɓe.
Aran mayar in kolo.
Gwagware ya ci zaɓe.
Kwari na wajen su lilo.
Gwagware ya ci zaɓe.
Sun kulle shi a ki kullo.
Gwagware ya ci zaɓe.
Gwamna Masari na nan.
Gwagware ya ci zaɓe.
Sama ta wallan nawa kenan.
Gwagware ya ci zaɓe.
Ga dattijan ƙwarai na gaske.
Gwagware ya ci zaɓe.
Jirgi mai gidan su keke.
Gwagware ya ci zaɓe.
Mai faɗa a cika a take yanke.
Gwagware ya ci zaɓe.
Gwagware ya ci zaɓe.
Gwagware ya ci zaɓe.
Bala Habu Musa waya akai ne.
Gwagware ya ci zaɓe.
Bala Allah yake mutane, su ko suke tukwane, suna aje tukwane, su ko suna fashewa, suna rufe mutane, ƙauye da ma birane, na bincika hakan ne. Sigari kai shiri ka kira talba mai mutane.
Auzu billahi min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato shirin jam'iyyar APC tun daga yanzu ka fara ganin shi. Na farko dai an yi kyakkyawan zaɓen fidda gwani, wato primary election, wanda aka tsaya aka yi fi sabilillahi tsakanin da Allah, wanda ya ci zaɓen nan kuma aka rungume shi, kuma yanzu gashi ana tallar shi, kuma ana bi lungu da sako na ƙasar nan ta jihar Katsina, ana bin kowace local government, ƙaramar hukuma zuwa ƙaramar hukuma, kuma kowace ƙaramar hukuma aka je akan ziyarci duka hakimai da masu gari, akan ziyarci kuma kowane gunduma ta kansala, wato ward ward, ana zuwa ana gaida jama'a, kuma ana neman alfarmar da su zaɓe ɗan takararmu na gwamna na jam'iyyar APC, wato Dr. Umar Dikko Umar Radda, wanda shine kuma gwagwaren Katsina. Kuma shi wani ɗan takara, kamar yadda kowa ya sani, ba sabo ba ne a wajen siyasa. Ya faro siyasa tun daga shugaban karamar hukuma ta wata tamu ta Caranci, kuma ya zo har Allah ya bashi dama ya yi chief of staff na gwamnatin jihar Katsina a cikin wannan lokacin jam'iyyar APC, ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Katsina, Matawallen Katsina, ta Dallatin Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Daga nan ya ƙara samun dama ya yi shugabancin hukumar SMEDAN da a Abuja, wanda har bayan ya gama shekara 5 kuma aka ƙara mashi wasu shekara 5 kafin ya gama ya shiga neman takara, kuma Allah ya sa ya samu wannan takara. Saboda haka mu a shirye muke mu tallafa mashi, mu taimaka mashi ya samu wannan shugabanci na jihar mu ta Katsina. In Allah ya bashi kuma muna ƙara mashi da addu'a na Allah ya bashi damar da zai yi adalci, Allah ya bashi damar da zai kawo ci gaba cikin wannan babbar jiha tamu ta Katsina.
Kai ɗan siyasa ne wanda ka taɓa zama ɗan majalisa wanda ya wakilci Rimi Charanchi Batagarawa, kuma kowa ya sani kana da gogewa a wannan fanni. Waɗanne irin shawari ne za ka ba da wanda ku ne kuka daɗe a cikin wannan harka ta siyasa?
Wato shawara a ɗaya ko biyu ita ce, na farko dai mun sani cewa abubuwan nan duk hannun Allah suke, kuma dama hannun Allah suke, kuma an maida su hannun Allah. Na biyu kuma a zage damtse a je a nemi alfarma ga duk wanda ya kamata, kowane ne ɗan jihar Katsina mai ikon ba da ƙuri'a, a nemi ta wurin shi cewa ya zaɓi jam'iyyar nan tamu ta APC mai alamar tsintsiya. Wannan shine zai tallafa mana, kuma kamar da ce maka shi kan shi goge ne, A ƙaramar hukumar Charanchi da ya yi shugabanci, ba inda bai shiga ba, gida gida, sako sako, ya tashi tun da safe ya bi har cikin dare yana bi. To kuma yanzu gashi da yake nema a jiha baki ɗaya, yana ta bin wannan tsari kamar yadda yake yi a da. To da Allah za a samu nasara a bisa wannan aiki. Kuma yadda na gaya maka, muna ƙara haɗawa da addu'a, kuma muna ƙara neman alfarmar al'umma a je a zaɓi wannan ɗan takara namu, saboda mun amince da shi, kuma amintacce ne, kuma mai riƙon amana, kuma mai tafiyar da mutane, kuma muna ganin zai kawo ci gaba a jihar Katsina, zai dasa inda ya tadda, kuma muna ganin zai zarce insha Allah.
Wato mun ɗauki lokaci ana ta ganawa, ana ta kawo yadda za a yi taron ya nasara, kuma ana dibo local government ɗin da aka riga aka je. Saboda haka gaskiya mun yi tsare-tsare masu kyau yadda za mu samu mutane su fito su tarbi ɗan takararmu, su saurari jawabin shi, sannan kuma su koma gida su ci gaba da mobilizing sauran mutanen da aka baro gida domin jam'iyyar nan ta ci zaɓe, don a ci gaba daga inda mai girma gwamnan Katsina Alhaji Aminu Masari ya tsaya.
To ba kujerar gwamnati kaɗai ba aka yi tumawa, akwai ɗan takarar sanata da na majalisa ta tarayya da mata jiha. Za mu so mu ji ya kuke yi domin ganin cewa al'umma sun yi wannan abu bai ɗaya.
Wato tsakani ga Allah, in aka ɗebe maganar siyasa aka aje ta gefe guda, 'yan takararmu dukansu tun da daga na shugaban ƙasa zuwa na gwamna zuwa na sanatocinmu zuwa na 'yan members na House of Reps zuwa 'yan State Assembly, ina tabbatar maka da cewa jam'iyyar ta APC ta tsaye da nagartaccen mutane waɗanda za su ba da wakilci mai kyau. An yi tsare-tsare mai kyau wajen hito da 'yan takarar nan, kuma an samu 'yan takara masu quality wanda da su ne za mu yi amfani mu tallata ayyukansu na alheri, mu tallata mutuncinsu, mu tallata ya kamatansu domin jam'iyyar nan a zaɓe su, a zaɓe wannan jam'iyya. Na tabbatar maka da cewa idan aka zaɓi wannan jam'iyya ta APC, duk 'yan kurakuran da ake gani a baya wanda ake ganin kamar jam'iyyar nan ta yi, insha Allahu an ɗauki matakin gyarawa. Ka san haƙuri ba abin da bai magani. To na tabbatar maka da cewa idan aka ƙara haƙuri aka zaɓi wannan jam'iyya a karo na uku, na tabbatar maka da cewa mutane ba za su yi da na sanin zaɓen jam'iyyar nan ba.
Ta zane zane dagi jiran haka ne, ɓangaren diga ne. Ina da tambayar kurkusa, me kuke jira ne? Faɗan biyan faɗa ne, ina jini ne. Duk ɗan gidan Habu Ibrahim ya buɗe kunne, na zaune ya yi tsugunne, na miƙe a akai, na ga kuna ta jan kafa ne. Duk da ne fa, masu bal da safa, firgicin matsafa. Ni ban ga yan gidan ba, ban ga kun shiri ba, Bala Habu na baba, ban san kana guduwa ba, lallami kake ba, dai kanai kana yi, babatu na shayi, gwani uban makoyi. Ita duk kwarar da dodar, yan hasada suna kar, mu gani muke kar. Sai gwagware, sai gwagware, sai gwagware, Katsina sai gwagware. Mazama yana nan, Wambai na Faskarin nan, gwarzon kwamishinan nan, mace walla kenan, kuma injiniya yana nan, tari ɗan Sagiru Malumfashi. Yawwa. Ɗan Dutse ma yana nan, sanatan Karaduwan nan. Ga garkuwa Samir Musa Wayari mana nan, Jabir Tsauri na nan, akwai Aminu LD wai gashin nan yana nan. Gidan gwagware, Katsina sai gwagware. Ibrahim Masari na nan, Maniru Ruma na nan, Hawarar na nan, na gode. Manya manya kenan, hawa kai yana nan, Isiya da yana nan. Ishasu Salla na nan, na Funtuwan mu kenan. To tare ba za kiɗan nan, na doko kaji wannan, gwamna na gobe kenan, magajin Masari kenan, na jam'iyyar mu kenan, APC. Sadin kwarar da mu Katsinan Dikko babu ware, gwagware ya ci zaɓe.
Shi ne farin cikin mu.
Muna ta hamdala bana Katsinan mu sai matashi.
Gwagware ya ci zaɓe.
Shi ne farin cikin mu.
Muna ta hamdala bana Katsinan mu sai matashi.
Na ce gwagware ya ci zaɓe. Ne farin cikin mu, muna ta hamdala bana Katsinan mu sai matashi.
Gwagware ya ci zaɓe.
Na gode.
Muna ta hamdala bana Katsinan mu sai matashi.
Jihar mu.
Shi ne farin cikin mu.
Kira da ma aminci a gurin na dama gunmu.
Gwagware ya ci zaɓe.
Albazi da fama aikin mu muna ta ɓangaren shi.
Gwagware ya ci zaɓe.
Shi ne farin cikin mu.
Muna ta hamdala bana Katsinan mu sai matashi.
Ku fito maza da mata, waƙar farin ciki ce.
Gwagware ya ci zaɓe.
Nasarar gidan Gwagware riba ga al'umma ce.
Shi ne farin cikin mu.
Birni da ƙauyuka mun yi kiran ku, fa'ida ce.
Gwagware ya ci zaɓe.
Gwagware ya ci, mu dai Katsinan mu ta yi goshi.
Gwagware ya ci zaɓe.
Shi ne farin cikin mu.
Muna ta hamdala bana Katsinan mu sai matashi.
Ki zo ka zo na zo mu haɗe kan mu dan mu mora.
Gwagware ya ci zaɓe.
Dan asalin nagartar tsaba fasan farera.
Shi ne farin cikin mu.
Duk sanda za a tauna a biya gidan haƙora.
Gwagware ya ci zaɓe.
In Rabbi ya yi iko na sababu mai hana shi.
Gwagware ya ci zaɓe.
Shi ne farin cikin mu.
Muna ta hamdala bana Katsinan mu sai matashi.
Yan jam'iyya suna ta yaban ƙoƙari na oga.
Gwagware ya ci zaɓe.
Sun yadda sun amince tuni yanzu an yi jinga.
Shi ne farin cikin mu.
Duk wanda ya ci shi za a bugarki a ta hanga.
Gwagware ya ci zaɓe.
To muna ta godiya an gun Allah da ya aza shi.
Gwagware ya ci zaɓe.
Shi ne farin cikin mu.
Muna ta hamdala bana Katsinan mu sai matashi.
Duk kunji kunji ya
Jama'a, mutanen ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, 'yan local government ɗinmu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To yau rana ce ta farin ciki, ta annashuwa, ta jin daɗi. Allah ya kawo mu gidanmu. Yau mun zo wannan ƙaramar hukuma, mun fara zagayawa tun da safe, mun je Bakiyawa, mun je Barawa, mun je Jino, mun je Yar Gamji, mun je Tsanni, mun je da Baibayawa, mun zo garin Ɓatagarawa. Mun ga abin arziki da aka yi mana, mun ga tara ta arziki, mun ga ƙauna, mun ga zumunci. Allah ya saka muku da alheri. Jama'a, kamar yadda muke gaya mutane duk inda muka je, yau ma da muka zo gida za mu gaya muku. Insha Allah mutanen ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, ba za ku yi da na sani ba idan kun ba mu ragaman mulkin jihar Katsina. Za ku same mu masu riƙe amanan mutane, za ku same mu masu gaskiya, za ku same mu masu kamantawa ga ayyuka na alheri ga al'umma. Babban gurinmu, babban bukatarmu shine mu ga rayuwar mutane ta inganta. Mutanen wannan ƙaramar hukuma, ina matasan wannan ƙaramar hukuma? Ina matasa? Matasa, insha Allahu za mu horar da ku, za mu ba ku sana'a, za mu ba ku jari, za mu samu muku abin yi in Allah ya amince. Ina mata? Mata, mata, insha Allahu za mu horar da ku, za mu ji kanku, za mu ba ku jari, za mu taimake ku, ku inganta rayuwarku da ta 'ya'yanku da ta mutanenku da ta mazajenku. Jama'a, insha Allahu wannan matsala da ke damun al'umma, matsalar tsaro wadda ta shafi wannan karamar hukuma ta Ɓatagarawa, insha Allahu mun yi shiri, mun ɗauda mara, za mu kawo ƙarshenta da izinin Allah. Da yadda Allah sai mun kawo ƙarshen tsaro a wannan ƙasai. Da yarda Allah sai mun kawo walwala da jin daɗin al'umma a wannan ƙasa. Jama'a mutanen ƙaramar hukumar Ɓatagarawa, ba ni da abin da zan ce maku sai in yi godiya a madadina da duka 'yan takarkarin nan. Muna godiya, Allah ya biya ku, Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri. Najeriya, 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 jihar Katsina, jihar Katsina,
Kamun aiki.
Duk da sai kayi.
Su ƙoƙo zai a ɗau haske.
Duk da sai kayi.
Koko a sha ruwan marke.
Duk da sai kayi.
Sannu sannu ne ake girma.
Duk da sai kayi.
Gona a samu mai noma.
Duk da sai kayi.
Mai kyan hali abin nema.
Duk da sai kayi.
Ɗan tsohuwa a bar gulma.
Duk.